تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta ƙarshen karatunmu a wannan shekara na watan Ramadan, yau 26 daidai ga wannan wata mai alfarma, watan alheri. Allah ya sa baɗi da mu za a yi. Shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan, to an fara kenan, wanda ya dace da 5 ga watan 4 shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun da muke na wato iyayenmu mata a wannan gari mai albarka. Muna magana ne akan hukunce-hukuncen saki, kuma da shi za mu rufe insha Allah. Wasu matsaloli ne masu ɗan rikitarwa kaɗan haka, wanda insha Allah a kansu za mu tsaya don mu gane su saboda mu fita daga cikin matsaloli. Yau za mu tashi akan hukuncin wato sakin wanda baya nan. Mutumin da baya gari, matarsa tana wani gari, shi yana wani gari, ya aiko mata saki takarda. Ba abin ba kawai a rubuta a bani a rubuce. Mutumin da baya nan, wanda baya nan, wanda baya nan, ya rubuto takarda ya ce ya saki matarsa, da hukuncin yin saki a rubutu, wanda ya aiko bai yi magana da ita ba, a rubuce ya aiko. Mun karanta muku isar wannan mata wacce take Fatima binti Qais, mijinta Amr bin Habs ya sake ta saki na uku na ƙarshe gaba ɗaya, kuma ya aiko mata baya nan. Kenan ya halatta namiji ya aiko wa matarsa saki ko da baya nan. Wannan shine dalilin da wasu malamai suka ɗauka akan halaccin yin saki a rubutu. Lallai idan mutum baya nan, rubutu yana matsayin zance ne, rubutu yana makwafin zance ne idan akwai aminci aka tabbatar da dokoki da ƙa'idoji. Akwai maganganun malamai akan wannan sha'ani kamar haka. Ma'amar ya ruwaito daga Zuhuri, Imamu Zuhuri yana cewa idza kataba alaiha bi talaqiha faqad waqa talaqu alaiha, fa in jahadaha ustuhlifa. Idan mutum ya rubuta wa matarsa saki, in ji Zuhuri, in ya rubuta wa matarsa saki, to fa sakin nan ya auku. In dai ya rubuta to saki kan ya auku. Idan kuma daga baya Musa ya ce shi bai yi ba, ya rubuta ya ce shi bai yi ba, to ya za a yi? Kin san akwai maza masu irin wannan abun, ya yi sai ce bai yi ba, to sai a sa ya rantsuwa. A je wajen alkali ko wajen malamin addini a ce rantsuwa da Allah, idan ƙarya yi rantsuwar ta ci shi, sai je ya buga rantsuwa. Idan ya rantsuwa sai a ɗauki maganarsa, matar ita sai ta yi haƙuri. Sa'id ibn Mansur, kamar yadda ya kawo a cikin As-Sunan, ya ce daga Al-Hassan, tabi'i ne, Al-Hassan al-Basri, an samu wani mutum ya rubuta takardar saki wa matarsa, sai kuma ya goge, ya rubuta kuma sai sa biro sai ya kansile, thumma mahahu qabla an yatakallama, kafin ya mata magana ya tabbatar da saki sai ya goge. An tambayi Hassan al-Basri me hukuncin wannan, yace laysa bi shay'in illa an yumdiyahu aw yatakallama bihi, sai dai in yayi sigineta ya zartar, yace gashi ya sake ta Ya kuma sallame ta bayan ya rubuta, to wannan kan yayi, ko kuma bai rubuta ba ya faɗa da baki. Wannan ma dalili ne da yake nuna ashe ana iya yin saki da takarda. Imamu Shafi'i ya ce idan kana rajulu ghaiban an imra'atihi, in mutum baya nan ya bar matarsa kuma ya matsu ya sake ta bayan baya nan, fa arada an yutalliqa ahli sunnati kataba ilaiha, sai ya niyan zai sake ta, to kawai ya rubuta mata takarda. Imamu Shafi'i ma ya yadda ana iya rubuta takarda a matsayin saki in mutum baya nan. Ya ce mata idan takarda ta zo miki kuma ki sani kin yi haila bayan na fita daga wajenki, kin yi tsarki kuma kin san ba mu haɗu ba, fa in kunti Tehran fa anti taliq, idan har kina cikin tsarki yanzu to na sake ki, na gode, ni na tafi Enugu ba zan samu dawowa ba kuma. Kina gida ya aiko miki da wannan bakar takarda, al'amari ya lalace, halakan wanni mo windi ɗerewol, mo yofi mo, Allah ya sawaƙe. Imam Shafi ya ce in yayi haka yayi, ka aika mata ka ce in kin yi haila bayan na tafi, ko kuma kin sani bayan na tafi kin yi haila kun ba mu haɗu ba, saboda halinki da bayi da kyau, na hana ki fita unguwa kin ki, na hana ki yawon gulma da kiti fifi kin ki, na hana ki faɗa da makota kin ki, na hana ki abokantaka da wance da wance kin ki, don haka na sallame ki, ga takarda nan, a tafi gida a je a ta fama kuma. To wannan shine ra'ayin malamai waɗanda suke ganin za a iya rubuta takarda a yi saki. Amma a babi na ilimi ba mamaki ku ji wani malami ya ba da fatawa cewa ba a yin saki da rubutu kawai sai an yi magana da baki, bai yadda da sakin takarda ta rubutu ba. Daga cikinsu akwai Imamu Ibn Hazm a cikin littafin Muhalla, mujalladi na 10 shafi na 196. Abu Muhammad ya ce wa man kataba ila imra'ati bi talaqi fa laysa shay'an, duk wanda ya rubuta wa matarsa takardar saki aikin banza ne, ba komai ba ne in dai sakin rubutu ne. Yace wa qad ikhtalafa an-nasu fi hadha, mutane sun saɓani akan haka. Yace ga hujjarsa, Allah ya ce at-talaqu marratan, Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna. Yace wala yaqa'u at-talaqu fi al-lughati allati khatabana Allah ta'ala biha wa rasuluhu ismu tatliq ala an yaktuba, inma yaqa'u dhalika ala al-lafz bihi. Waɗannan ayoyi at-talaqu marratan cikin suratul Baqara, fatalliquhunna li'iddatihinna suratul Talaq aya ta 1. Ibn Hazm ya ce ai Allah ce ku saka, ya ce wannan umarni da Allah ya ce a sake mace da iddata, to Allah bai ce da takarda za a sake ta ba, ya ce dole sai mutum ya furta. Da haka a wata masabar ta malamai, in dai miji rubuta takarda ya bai faɗa da baki ba, kawai takarda kika gani bai yi magana da baki ba, to sakin bai yi ba. In ji wa? In ji Sheikh Abu Muhammad Ibn Hazm Az-Zahiri. Ya ce sam dole sai an yi lafazi. Ya ce idh lam yujib dhalika nassun, babu wani nassi da ya wajabta tabbatar da sakin mace da rubutu ba furici. Ya ce wa billahi ta'ala tawfiq. Kuma daga cikin abin da zai ƙarfafa magana Ibn Hazm, a wani lokacin takarda ana iya yin ƙarya fa. Wani yana iya rubuta wa wata dan sharri, ya aika wa matar abokinsa ya ce ya sake ta, ya kwafi rubutun mijin. To yanzu a nan gurin tsakani da Allah, in dai bai yi magana ba a zartan masa, wataƙila maƙiyinsa ne ya je rubuta miki, ko wani ƙaninsa da kuke faɗa baya son ki, ya je ya rubuto takarda ya naɗe ta ambulan, ya fesa mata turare, Ya kai miki, ya ce ga saƙo in ji yayana, ki je ki buɗe ki ga masifa. Kuma alhali yayansa ba shi ya sake ki ba. Zai iya yiwa wani ya yi ƙaryar rubuta takarda a maimakon wani. In an ce rubutu da sigineta, ana iya satar rubutu, ana iya satar sigineta, stamfi ma ana iya satar stamfi a buga wa mutum a bashi na ƙarya. Zamanin da yanzu mutane suna iya shiga banki ba da gangan jikinsu ba, da wayar hannunsu su shiga bankinka su sace maka kuɗinka. Ballantana rubuta wa matarka takarda baka yi niyya ba. Yanzu ko tsohuwarki idan ba kwa shiri, tsohuwar mijinki in ba kwa shiri, za ta iya sa wani ɗanta ya ce rubuta wa shegiya takarda har da zagi. To kin ga wannan magana ta Ibn Hazm tana da ƙarfi cewa lallai idan mutum ya rubuta takarda sai fa ya yi furuci da baki. Gaskiya ni wannan ra'ayin ya burge ni ƙwarai da gaske. Ko da baya nan to lallai ya bugo mata ko a san yadda za a yi, ya aiko bayan ya rubuta ya ce shi ya rubuta takardar nan saboda canjawan zamani. Shi Ibn Hazm ɗin a wata riwayar ya nakalto daga wasu malamai, Imamu Malik da Lais ibn Sa'ad al-Misri da Imamu Shafi'i, su kam sun tafi akan duk wanda ya ɗauki takarda da hannunsa ya yi niyya ya rubuta wa matarsa cewa shi wane ya sake ta, tana karɓa to ta saku. Amma in ya rubuta walam yanwi bihi talaqan falaysa bi talaq. Wannan wani ƙarin bayani ne. Idan mutum ya ɗauki takarda ya rubuta ya ce ya sake matarsa don barazana, bai yi niyyar saki ba, in ji Laisu, in ji Maliku, in ji Shafi'i, Allah musu rahama, cewa ba ta saku ba. Ibn Hazm ya kawo wannan maganar dai ya daɗa ƙarfafar ra'ayinsa cewa to idan har shi mutum da kansa zai iya rubuta takardar nan ta saki, kuma sai an tambaye shi a ce kayi niyya ko baka yi niyya ba, ya ce to ai ba maganar cewa an sake mace da takarda haka kawai ba magana. Ban sani ko kuna ganewa. Kenan yanzu mijinki in ya rubuta takarda kika gani kika ɗauka, ba maganar ki je ki ta ihu ya sake ki, sai an tambaye shi kayi niyya. In ya ce ni ban yi niyya ba, barazana ce, na rubuta ne na ajiye aljihu ta ɗauka, ba ki saku ba. Ko da ya rubuta ya sake ki ɗin, dole sai da niyya. To yanzu irin matsalolin da ake ta kawowa cewa ai wane ya sake wance, wane ya sake wance a takarda a aljihunsa, ta je cire kayan wanki, ta je cire masa kayan wanki, sai ta ɗauki takarda ta zo tana ta kuka, shi kuma ya ce shi bai sake ta ba da sauransu. Maganar miji za a ɗauka. Yanzu akwai wani kes da na warware wata shekara, aka kawo min matsala, mata ta ce miji ya sake ta, me shaida? Ta ce ga takarda. Na ce ga takarda, ta karko takarda ta bayar, shi wane wane ya sake matarsa. Na waiwaice shi, ya ce wallahi ban sake da malam. Ta ce ga shi ka rubuta, ya ce ba ni na rubuta ba. Ta ce shi ya rubuta, rubutunsa ne. Aka ɗauko aka ga irin rubutunsa ne. Malam ka sake matarka? Ya ce wallahi ban sake ta ba. Ke ya aka yi? Ta ce wallahi ya sake ni. A ina kika takarda? Ta ce akan TV da zai fita da kuɗin cefane da komai ya haɗa min da takarda ta ta saki. Ni ko na haɗa na gani. Aka buga, aka raya, aka rasa yadda za yi. Na ja ta gefe, na rarrashe ta, na rarrashe ta, abu ya gagara. Na kira shi, na rarrashe shi, ya ce wala ban sake ta ba malam, mata ta ce. Na ce tab, cingam kenan. Gidan danko kuran ƙarfe makale mata kenan. Tana ya sake ta, yana ba a saka ba. Ya ce yana son kayan safa. Na ce duk da haka? Ya ce a ina son ta malam, ai akwai ta da alheri. Kai, hai mata suna gara mutane wallahi, Allah ne ya samu fi ƙarfin su. Oh, ba za ku ce amin ba? Yau kai aiko na kara ma kwa faɗa, yau fa sallama. Kun san ya aka yi da matan nan? Miji ya ce malam zan tafi, ta dawo gida bayan magariba.
Ta ce ni fa ba matarka ba ne, ka sake ni. Ya ce wala ban sake ta ba. Na ce to a ɗan bani wuri ni ma na ɗan tsahirta, in ɗan sha ruwa in nutsu, don duk ayoyin da zan jawo da hadisan da zan jawo sun gama ƙarewa. Na ce ba da wuri. Na sake dawowa wata na ce kinga, ni mai taimakon ki ne, kuma na san halin maza ba kirki ba ne da su. In kin san ba kya son sa, ki gaya mana gaskiya tsakaninki da Allah, ga Ƙur'ani, ni zan tsaya. In ma bai sake ki ba, ni zan neman miki haki sai ya sake ki, ba za mu bari ya zalunce ki ba. Dan Allah, dan girman Allah, wannan takardar waye rubuta? Ta ce ni ne. Ta kifa kanta, ta ce ita ce. Na ce to me ya kai ki? Ta ce wallahi malam ba na son sa ne, ya ishe ni, na gaji da shi. Na ce to Allah miki albarka, kin yi ƙoƙari kin mutunta ni da kika gaya mun gaskiya. Na ce to yanzu kin ga a shari'a tun da ke kika rubuta, ko da mun yi ruling, mun yi hukunci cewa auren ku ya mutu fa, a wajen Allah bai mutu ba. In kika je kika ƙara aure, aure kan aure ne. Allah, na ce ƙwarai kuwa. To yanzu ya za a yi? Na ce bari ya zo, ki dan tattara kayan ki koma, ki je duk abin da ya miki ki bugo min ki gaya mu, ni kuma ni na san ya zan yi da shi. Na kira iyayenta na ce to a kula da ita, ana cutar da ita, ana shiga hakkinta, takardar nan dai an dai gano daga ina take, amma ba sai an yi dogon bincike ba, a bar mun magana a hannuna, za ta koma gida kawai. Ai mijin nan tun daga nan mun haɗu sai gaisuwa, malam Allah ya maka albarka. Na ce na gode, na fa gode malam, Allah saka da alheri. An dawo masa da yar abarsa. Kun gan ku nan? Kun gan ku ku mata? Allah Allah ya kare mu da sharrin ku. Wallahi da kaidi. Ina gaya muku wannan ne saboda yarki, saboda kishiyarki, saboda kaza ɗinki. Ba koyaushe mace za ta faɗi magana haka kawai a sake a ƙyale ta ba. To shi yasa maganar Ibn Hazm ɗin nan akan tabbatar da sakin mace kawai daga ganin takarda a ce an sake ta, Ibn Hazm ya ce sam bai ba, dole sai ya yi magana. Tunda su hatta su Imamu Malik da Imamu Shafi'i ɗin da su Imamu Lais sun tabbatar cewa in mutum ya rubuta ya ce na fa rubuta na fasa, eh lalle na rubuta amma na fasa, shikenan ba ta saku ba. To kin ga ashe ba a aiki da maganar takarda sai harshe ya sa baki. Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni shi ma yayi magana, duk wanda ya rubuta takarda ta saki wa matarsa ya ce fa inna wahu, suna ta kawo niyya fa, in ya ce ya kulla niyya saki ya gaya mata to ta saku. Haka Sha'abi ya faɗa, haka Nakha'i ya faɗa, haka Zuhuri ya faɗa, haka Imamul Hakam ya faɗa, Abu Hanifa ma haka, Maliku ma haka, daga Shafi'i ma haka. Wasu malaman suka ce kai, in dai takarda ce a rubuce ko yayi niyya bai yi ba, ko yayi niyya. Suka ce to ya za a yi? Aka ce ya za a yi? Suka ce sai ya yi magana, sai dai in kurma ne, sai dai in me, sai dai in kurma ne. Me dalilin ku? Suka ce ai filun ne min qadirin ala tatliqi falam yaqa bi talaqu kal isharati. Yana da ikon ya buɗe baki ya ce ya sake ta, bai yi ba. Ya ce ba da bambanci da wanda ya nuni a talaqu bil ishara kenan. Wannan wani sabon hukunci ne shi kuma, kamar wanda ya yi wa matarsa haka da hannunsa ya ce fita, mana Kama gabanki. Ya yi ishara da hannu, ya yi wani abu, ko kuma ya nuna da hannunsa kamar kurma, ba kurman ba ne, amma ya yi mata ishara, igiyar aurenki ta tsinke, tafi. Ma'ana da ishara. Ba a sakin mace da ishara, ba a sakin mace da wata alama, alama haka da hannu ko da baki. Sai ki kama ihu ki je ki ce ai ya sallame ki, ya kore ki. At-talaqu bil ishara kenan. Suka ce bai yi ba. Ibn Qudama ya daɗa yin magana, ya ce mu a wajenmu rubutun takarda na saki ai kaman wato magana ce mutum ya yi da za a iya ganewa ta hanyar harufa. Ya ce fa'ida a tafi ha bi talaqi wa fuhima minha wa nawahu wa kan lafzi. In miji ya rubuta takarda ta saki kuma aka karanta aka gane ma'anar saki yake nufi, to ai kamar ya lafazta ne da bakinsa, in ji Ibn Qudama. Na haka saki dai ya faru. Ma'ana yana musu, yana inkarin maganan waɗanda suka ce sakin nan bai yiwu ba in dai da takarda ne. Ya ce wali annal kitabata taqumu maqama qawlil katibi. Rubutu ai yana tsayawa ne a matsayin maganar marubuci. In kai rubutu kamar kayi magana ne. Yanzu na ɗauki biro na rubuta, na bawa 'yar Hizba, na ce gashi ki sanan musu. Sai ta ce jama'a, malam ya rubuta takarda ya ce ya rufe tafsiri yanzu yanzu nan, kowa ta tafi gida. Ban yi magana ba, sai na tashi na tafi. Kun ga kun yi amfani da rubutuna, kun fahimci zance na. Haka Ibn Qudama ya faɗa. Wato akwai rikici da saɓani da yawa dangane da yin saki a takarda. Abul Khattabi ya yi magana cewa maganan masu rubuta takarda ba su yi niyya ba. Lallai akwai waɗanda suka tafi cewa saki bai yiwu ba, sam-sam bai yiwu ba. To akwai wata magana da Ibn Qudama ya kawo, ya ce bari dai a warware rikicin nan. Idan mutum yana so ya ce ya rubuta wa matarsa takarda ta saki kuma sakin ya yi, to sai ya zo da shaida guda biyu. Sai ya zo da shaida nawa? Guda biyu. Ta can za su zagayo, ba hanya a nan fa. Ga wurin zaman ta can yake, kujerun ta can ne. Ina fatan kuna fahimta. Kenan a wannan riwayar sai an yi me? Sai an rubuta shaida, sai an ba da shaidu guda biyu sun goyi baya. To kun ga wannan magana tana da ɗan ƙarfi gaskiya. A rubuta takarda a kafa shaida, ta wannan kan zance ya yi. In babu shaida to bai yi ba. To mun gama wannan matsala. Magana ta ɗan dama-dama da za a ce saki ya yiwu, ɗan dama-dama da za a ce saki ya yiwu, ɗan dama-dama a rubutu a kafa shaida guda biyu. Allah ya ganar da mu. Ra'ayi na biyu a magana ta gaba shine yau abin da za mu tattauna, me hukuncin wanda babansa ya umarce shi ya ce ya sake matar? Babansa ne ya umarce shi ya ce ya sake matarsa. To sai ki mai da hankali in kina yi wa suruki rashin kunya, kina tsokalan baban mijinki, kina ƙulla rashin gaskiya a baban mijinki, ko kuma yana baki umarni baki yi, ko baki ɗan dafa abubuwa kina kai masa. Wallahi in tsohon nan ya zuciya, in tsohon nan ya zuciya, in tsohon nan ya zuciya ya ce a sallame ki, to kin gane ba zai ba wa ɗansa umarni ya ƙi sallama ki ba. Da haka shi yasa kullum a karatu ina faɗa ina daɗa maimaitawa cewa ku yi ƙoƙari ku rinƙa girmama iyayen mazajenku, ku kyautata, Ku faranta, kar ku yi saɓani da uban miji, kar ku yi saɓani da uwar miji, kada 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 duka. Da haka ina ba da shawara a nemi sulhu da iyayen miji. Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Ibn Abi Zaib, ya ce haddathani khali al-Harith an Hamza ibn Abdullahi Ibn Umar, daga babansa ya ce kanat tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha wa kana Umar yakrahuha faqala li طلقها فأبيت فأتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم طلقها. يا إسا أنستو. Abdullahi dan Umar ya ce daga baban shi, ya ce ƙarƙashi na ina da wata matata, ya ce wallahi ina son ta, ya ce kuma amma Umar baya son ta, babana baya son ta. Kenan zai iya yiwa mahaifinki ko mahaifin mijinki an samu saɓani, ke baya son ki, wala Allah halinki ne baya da kyau, wala Allah gidanku ne ba dangin ƙwarai ba, mutane ne masu mummunan hali da ɗabi'a mara kyau. Zai iya yiwuwa. Sai babansa ya ce a sallame ki. Ya ce babana Umar ya ce ka sake ta ya kai Abdullahi. Ashe uba yana iya ba da umarni wa ɗansa ya ce ya rabu da matar shi. Ya ce sai na ƙi. To ga wani sabon hukunci. Ashe miji kuma yana da ƙarfi akan matarsa. Mahaifinka bai isa ya sake maka mata ba, dole kai ne za ka sake matarka. Mahaifiyar miji ba ta iya sake matar ɗanta, dole a dolen dole mijin dai shi zai iya sakewa. Ana kawo mana kes, sai wata da tana kuka ta ce ai ita surukinta ne sake ta, uban mijinta shine ya aiko ya ce ta fita ya sake ta. An tambayi miji ya ce shi bai san zancen ba. Wallahi baki saku ba, dole sai in mijinki ne ya ce ya sake ki. Akwai wata suruka kam mai zafin rai da fada da yaji da citta, ta samu surukar ta matar ɗanta kenan, ta ce na sake ki, ki tattara ki tafi, ai ba gidan abu kazanki ba ne, kin zo kina cinye mana abinci, kina kaza kina kaza kina kaza. Subhanallahi, wannan abu ya munana, an samu kuskure. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya gyara halinmu. Labari ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji Umar ya ba da umarni, Umar ya ba da umarni ya ce a sake mata, Abdullahi dan Umar ya sake matar shi. Shi kuma ya ƙi. Manzo Allah ya ce a gaya wa Abdullahi dan Umar ya saki matar tasa, kamar yadda baban shi ya ba shi umarni. To wannan yana nuna mana mahaifi yana iya bayar da umarni, mahaifi yana iya bayar da umarni ya ce a sallami mace kuma a sallame ta. Da haka ina baki shawara, in aka samu matsala babanki, baban mijinki ya ce mijinki ya sake ki, ke kika jawo, amma dai ya yi haƙuri kada ya ba da umarnin, don saboda akan jefa ɗa wallahi cikin damuwa. Ubanka ya ce ka abin da za ka yi, abu ya zo ya gagara. Allah ya rufa asiri. Saki uku a lokaci guda na muku bayani, in mutum ya ce ya saki matarsa sau uku a lokaci guda, to wannan saki ɗaya ne.
Akwai maganganun malamai masu yawan gaske, ba za mu iya wato kawo su duka ba a yanzu, amma wannan matsalar tana yawan faruwa, ana yawan tambayan mu. Ya yi zuciya ya ce ya sake ta saki uku, ya yi zuciya ya ce ya sake ta saki 100 ma, to yanzu ya za a yi? Akwai matsala, akwai damuwa. Wasu sun ce ta saku, wasu kuma sun ce bata saku ba. Yanzu muna magana ne akan saki uku majmu'a a wuri guda a lokaci guda. Wasu ka ce in dai an sake ki saki uku sai kin ƙara sabon aure. Yawwa, sai kin ƙara sabon aure, ba za ku sake ci gaba da zama ba. In kun ci gaba da zama, zaman zina ne. Wasu ko malaman suka ce a'a, in dai a waje ɗaya ne bai yi ba, eh dole sai dai in daban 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 daban. Su Imamu Shaukani sun yi bayani haka, suka ce falhasilu anna talaqas salas mujtami'atun la budda la yu'addu illa talqatan wahida tahillu ba'daha al-muraja'a. In dai sake uku a dunkule ne, ya ce ya sake ki sake uku, to gaskiya saki ɗaya ne, ko saki biyu, shi ma saki ɗaya ne. Ki daina zuwa kina ta yayatawa kin ce ai saki uku ya miki, a'a, ki gaya babanki malamai sun ce saki ɗaya ne. Akwai takaddu littafan Ibn Taymiyyah yayi maganganu akan wannan da yawa, Allah ya masa rahama, cikin Majmu'ul Fatawa, Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim, duk sun yi maganganu akan wannan. Ahmad Shakir, Allah masa rahama, yana da littafi Nizamu Talaqi fil Islam, shi ma ya kawo wannan hukunce hukunce. Hukunci na gaba, wanda ya bawa matarsa zaɓi ya ce ki zaɓa ko zama ko saki. Duk wanda ya bawa matarsa zaɓi, shin haka ne ta saku ko bata saku ba? Akwai riwaya daga Aisha ta ce wata rana manzon Allah ya ba mu zaɓi, khayyarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhtarna Allah wa rasulahu falam yu'addu dhalika alaina shay'an. Wata rana annabi da kansa ya ba mu zaɓi, ya ce in za ku zauna ku zauna, in ba kwa so ku bar gidan mu rabu. Rai ya ɓaci. Wani lokacin namiji yakan iya ba wa mace zaɓi. Aisha take ce ta ce tab, ai nan da nan muka zaɓi Allah, muka zaɓi manzan Allah kurin. Mun zaɓi Allah da manzansa. Allah ya ganar da mu. To shine malamai suka faɗa kamar yadda Masruq ya tambayi na Aisha anil khiyarati faqalat khayyarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afakana talaqan. Tace yo annabi ai ya ba mu zaɓi, zaɓin da ya ba mu saki ne. Maza ku daina magana. Duk wanda ya ba da matarsa zaɓi ko saki ko zama, to ba saki ba ne. To wanda ya ce wa matarsa al'amarin ke yana hannunki, kana nufin ka sake ni? Ya ce na baki kanki, in kin ga dama ki saki kanki, in kin ga dama ki bar kanki. Maza haka suke wani lokacin. Da yawa daga cikin malamai suna faɗa cewa duk wanda ya mallaka wa matarsa igiyar saki, ya ce amurki biyadiki, al'amarinki yana hannunki, aurenki yana hannunki, wannan matar ta ce to na saki kaina, tun da ka ce abu yana hannuna, to yau ina shaida ma na sau kaina, na saki kaina, to tabbas sakin ya saku. Ashe mace tana iya sakin kanta in mijinta ya mallaka mata igiyar. Duk mijin da ya gigita ya je a rawar kansa ya ce ya mallaka wa mace ta sake kanta, sai ta ce to ko ta rubuta wa kanta ta saki kanta, suka ce ya ka'u talaqan. To amma sun yi saɓani, shin to saki ɗaya ne ko saki uku ne ko saki biyu ne? Da yawa suka ce a wannan saki ɗaya ne kawai. Kenan mace tana iya sake kanta yaushe? In miji ya ce na mallaka miki igiyar aurenki a hannunki, ki je yau ke za ki iya yin sakin, in kin ga dama ki sake kanki, in kin ga dama ki zaunar da kanki a gida, ni na yi tafiya ta, abin na ya ishe ni, in an matsanta min zan gudu, zan bar ƙasar nan, zan ma tafi. Iya haƙuri, iya haƙuri, kar ka gudu.
Masara ta yi tsada, man gyaɗa ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada. To amma akwai maganganun malamai, ba lokaci. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk mijin da ya ba wa matarsa igiya a hannunta ya ce ta saki kanta, ya ce ta saki kanta, ta saki kanta, ta ce ta saki kanta, to ba ta saku ba. Sai in ya zartar ya ce to shikenan, tun da kin saki kanki, ni ma na yadda na tabbatar kin saki kanki. Don haka dole kenan sai ya yi me? Sai ya yi magana, saboda mata ba hankali ba ne da su wasun. Wata wallahi aka bata za ta ce na rubuta wa kaina 3,000, sake 3,000 ma, saboda ba a son ka. Ai na gaya muku duk ƙiyayya, wallahi tallahi kada Allah ya jarabe ka wai mata kawai tana ƙinka ko wata mace tana ƙinka. Ibn Hazm an tambaye shi kamar yadda zo a cikin Muhalla, aka makallahu yaya labarin mutumin da ya ba wa matarsa igiya a kanta a hannunta ya ce in ta ga dama ta yi, ta zaɓi sake ko ta zaɓi mijinta. Ya ce duk shirme ne, mutane ku daina ɓata lokaci, wai mutum wai ya ce wai ya ba wa matarsa wai ‘yancinsa. Allah kai ya ce kai saki ba, mace ce ce ta yi saki ba. Da haka a wajen Ibn Hazm ko kin sake kanki sau 300,000 to baki saku ba. Ya ce wannan ai wasa ne, yaya namiji ya zo abin da Allah ya ce ya yi da kansa ya ƙi ya yi, wai ya yi zuciya ya ce wa matarsa wai ta je ta saki kanta. Ya ce la shay'a wa kullu zalika sawa. Ya ce fala tutallaq ko fala tatluq bi zalika wala tahrumu alaihi, ba ta haramta ba, wala li shay'in min zalika sam. Ya ce ko da sau 1000 ta zaɓi saki a banza ne, ba ta saku ba. To akwai matsaloli da yawa bana kuma ga yadda abin ya zo, mun rufe ne da matsalar saki. Jikin ku duk ya yi sanyi wallahi, ba kwa son matsalar sakin nan. To amma saboda ana yin kuskure a ciki muka ce za mu abu nan. Baɗi in Allah sa da rai da lafiya da nan sauran shan ruwan namu sai mu ɗora, sai mun kammala, sai kun warware kun warke gaba ɗaya taras akan abin da ya shafi harkar saki, ya zama ku ne malaman saki, ku kuke koya mazajen ku yadda za su sake ku. A'a, to kaji ba sa so wai. To za mu yi wa maza wannan karatun kawai su je can su ƙari ta ko. To abin da na faɗa daidai Allah shi ma mu lada, wannan ne kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.